Audio Jungle.
Shin ko ka san yadda za ka sayi Bitcoin ka ci riba ka siyar? Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu na baya, idan ba ku manta ba, na riga da na yi muku alƙawari akan cewa wannan channel ɗin ta riga da ta canza domin za ta riƙa kawo muku wasu abubuwa wanda ba ta kawo muku su a baya. Wanda a yanzu haka na yi shiri ina so zan riƙa gabatar muku da yanda ake harka ta cryptocurrency, ma'ana yanda za ka sayi Bitcoin ko Ethereum ko Tron ko Litecoin ko Binance da dai sauran coins coins, yadda za ka siya ka ajiye, idan ka ci riba sai ka sayar da wannan abun. To a bidiyon mu na yau, kamar yadda na riga da na yi muku alƙawari, shine na zo muku da wata kasuwa wadda za ka je ka sayi Bitcoin ko Binance ko Ethereum ko Tron ko Litecoin ka ajiye, idan ka ci riba sai ka siya. Kamar yadda kuka riga da kuka sani, Bitcoin shine cryptocurrency na farko wanda wani ɗan ƙasar Japan mai suna Satoshi Nakamoto ya ƙirƙire shi a 2009, wanda a lokacin bayan an ƙirƙire shi, wanda a lokacin idan mutum a 2010 idan mutum yana da dala ɗaya, a lokacin dala ɗaya tana naira 170, idan kana da ita za ka sayi Bitcoin guda 1,250 ne a wannan lokacin. Wanda a wannan lokacin idan mutum a ce ya sayi wannan na dala ɗaya na naira 170 ɗin zuwa yanzu, da yanzu mutum ya riga da ya zama ya kuɗance, ya gama kuɗancewa ta ko'ina. Wanda jama'a da dama za ka ji ana ai rashin sani ne, ko kuma a lokacin ba mu san yadda abin yake ba shi ya sa muka kasa yin wannan abun. Wanda a yanzu haka akwai wanda suke so su shiga wannan harka ta cryptocurrency amma kuma sun rasa yadda za su yi. Shi ya sa na ga ya dace da na juyo kan wannan abun, ma'ana na riƙa yin bidiyo akan irin waɗannan abubuwan ina ɗora a channel ɗita domin waɗanda suke bibiya ta su ma su amfana da wannan abu. Saboda a yanzu an riga da an zo wani zamani ne, riga da an wuce zamanin da mutum zai je ya sai fili ya ajiye shi ya ci riba ya sai da wannan filin. Yanzu an zo zamanin da mutum zai zo ya sai coins ne ya ajiye shi zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci ya ci riba sosai ya sai da wannan abun. Domin a yanzu haka idan mutum yana da naira 50,000, kana da naira 50,000, za ka iya zuwa ka zaɓi irin coins ɗin da kake so ka siya, wanda zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci wannan coins ɗin zai iya tashi sosai. Wannan daga naira 50,000 ɗin nan kuɗinka zai iya koma naira 100,000 ko 150,000 ko sama da haka. Ya danganta da irin coins ɗin da ka siya, kuma ya danganta da matakin da ka siya wannan coins ɗin, a lokacin da yake da sauƙi ne ko kuma a lokacin da ya ɗan tashi ne. Ya dai danganta. Wanda a yanzu ya kamata a ce mutanenmu kun riga da kun farka kun shigo wannan harkan, saboda yanzu an zo zamanin da wannan harkar ko ka tafi da ita ko baka tafi da ita ba, ita wannan harkar sai ta zo ta tafi da kai. Wataƙila kuma a lokacin da za ta tafi da kai, kai ka riga da ka makara ne. To yana da kyau dai a ce mutum ya farka da wuri ya shiga wannan harkar, sannan kuma ku kasance da wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech domin za ta riƙa kawo muku abubuwan da suka shafi wannan harkar da dai ma sauran abubuwa. Saboda yanzu na riga da na fahimci cewa a nan gaba kaɗan, wani lokaci kaɗan, za a zo lokacin da za a riƙa gado ne, gado na password da username. Saboda yanzu an riga da an canza, kuma ita wannan harka za ka ji mutane da dama suna cewa anya ita wannan harka ta cryptocurrency babu cuta a ciki. To gaskiya wannan harka babu cuta a ciki, domin kada ku manta an fa riga da an ce muku wannan abun blockchain ne, wanda duk wani abu da aka riga da aka ce muku blockchain, ma'ana wani gini ne wanda babu wani abu da ya isa ya fasa wannan ginin. Saboda kamar kuɗi ne a bankinka wanda babu wanda ya isa ya taɓa ma wannan kuɗin, har sai dai idan mutum ya riga da ya san bayananka ne, ma'ana bayaninka ya san komai da komai naka na wannan bankin da ka buɗe, shine yake da damar da zai iya shiga ya ma ɓarna. To tamkar haka ne idan aka ce abu blockchain, to tamkar gini ne wanda babu wani abu da ya isa ya fasa shi. To kai tsaye dai kada na cika ku da surutu, kai tsaye mu je ga gabatar da wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi idan har kana so ka sayi wannan Bitcoin da nake faɗa, ci riba ka sai da shi, abin da za ka yi shine zan ajiye muku link na ita wannan kasuwar a wajen description da comment na wannan bidiyon. Sannan idan ka ga dama, misali abin da za ka yi shine idan ka taɓa wannan link ɗin, kai tsaye zai kai ka Play Store ne na cikin wayarka, wanda idan ya kai ka Play Store, kamar yanzu misali idan ma baka taɓa wannan link ɗin ba, ka shigo cikin Play Store, za ka yi searching na Wannan kasuwar ne mai suna Roqqu, wanda a gaskiyar magana za a ga kamar misali ku da wanda bai taɓa yin wannan harkar ba ko kuma yake so ya fara wannan harkar, to wannan kasuwa ce wadda ake shiga a yi siyayya a ciki. Sannan kuma kasuwa ce wadda ba ta da wahala, wanda ko yau ka fara wannan harkar, idan ka tsaya ka natsu ka bi ta a hankali, za ka fuskance ta, za ka gane abubuwa sosai a cikinta domin tana da sauƙi sosai. To kamar yadda za ku gani misali daga nan wajen, daga sama za ku ga gashi nan Roqqu buy and sell Bitcoin and cryptocurrency, wanda idan kuka nan ƙasa za ku ga gashi nan mutanen da suka yi downloading na wannan kasuwar, gashi nan ne suka yi downloading. Sannan ɗan shekara 3 zuwa sama zai iya downloading na wannan kasuwa, wanda idan kun lura daga nan wajen misali idan kun shiga za ku ga gashi nan Roqqu, za ku ga gashi nan kasuwa ce dai mai kyau dai ta harkar cryptocurrency, wanda misali za ka yi downloading. Kasancewar mu mun riga da muna da wannan kasuwa mun yi downloading, shine za mu taɓa nan wajen da aka sa open ɗin nan, wanda za mu taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa za ka zo nan wajen da aka sa get started ɗin nan, za ka taɓa kamar haka. Wanda idan ka taɓa a nan wajen za ku ga an sa sign in, ma'ana nan email address, nan password. Ma'ana idan kana da wannan kasuwar shine za ka so ka sa, za ka sa Gmail ɗinka ne a nan wajen, daga ƙasa kuma za ka sa password ɗinka da ka buɗe wannan kasuwar. Wanda kasancewar mu kuma a yanzu ba mu da wannan kasuwar, yanzu muke so mu fara wannan harka ta cryptocurrency, yanzu muke so mu fara siyan Bitcoin ko Ethereum ko Tron ko Binance, mu ajiye zuwa wani ɗan lokaci mu siyar. Abin da za mu yi a nan wajen shine za mu zo mu taɓa nan wajen, gashi nan, nan wajen inda aka sa sign up here ɗin nan, za mu taɓa shi kamar haka. Wanda idan muka taɓa daga nan farko za ku ga first name, daga nan za ku ga last name, daga nan ƙasa kuma za ku ga gashi nan email address ne, daga nan wajen kuma za ku ga phone number, wanda daga ƙasan nan kuma za ku ga gashi nan password, nan confirm password. To abin da za ka yi a nan wajen shine first name za ka cike shi kamar haka. Kamar ni yanzu misali gashi nan misali ina cikewa. Gashi nan, wanda daga nan ƙasa kuma inda aka sa email address, mutum zai zo ya sa email address ɗinsa ne kamar haka. Gashi nan misali ni yanzu ina cikewa, wanda gashi nan idan kun lura za ku ga wannan shine email address ɗina. Sannan daga nan ƙasa kuma zan sa number wayata ne wadda nake so na buɗe wannan kasuwa da ita. Kamar yanzu misali gashi nan, wanda gashi nan, nan wajen password ɗin, idan ba ku manta ba, duk wani bidiyo da zan yi wanda ya shafi abu ne da ake sa password, za ku ji ina yawan maimaita muku a nan wajen, ga musamman dai wannan harka da ya kasance harka ce ta siye da siyarwa, harka ce ta cryptocurrency, ma'ana harka ce da za ka zuba kuɗaɗenka. Yana da kyau mutum ya tsaya ya yi nazari, kada ya sa password ɗin da za a iya mai hacking na wannan abu. Ya tsaya ya sa strong password, ya sa password ɗin da yake da tsaro sosai, wanda babu wanda ya isa duk hasashen shi da tunaninsa ya zo ya ƙwace ma wannan abun. Za ka tsaya ka yi tunani ka sa password mai kyau wanda ko da misali password ne wanda ba za ka iya riƙewa ba, za ka iya ka fara rubuta wannan password ɗin a wani waje. Idan ka rubuta shi ka ga ya yi ma, sai ka zo ka kwafi wannan password ɗin ka ajiye shi, ta yanda ko da gaba idan ka manta wannan password ɗin, wannan wajen da ka rubuta shi za ka iya zuwa ka duba wannan password ɗin. Idan ka duba shi sai ka zo ka ɗora shi ka shiga cikin wannan kasuwar taka. Kar dai mutum dai ya sa wani password wanda za a iya, ko kuma misali za a ga wasu za su ce idan za su buɗe wani abu, za a ga password ɗinsu baya wuce 1 to 6, 1 to 6 ko kuma number wayarsu, ya dai danganta. To a nan wajen gaskiya yana da kyau ku haɗa password wanda ya haɗa abubuwa special characters, wanda ya haɗa abubuwa daban-daban kamar su at ko slash ko percentage da dai sauran abubuwa. Kamar ni yanzu misali gashi nan zan sa password ɗina da nake so a nan wajen, gashi nan ina tabawa, gashi nan za ka ƙara maimaita wannan password ɗin a nan. Yauwa, gashi nan na sa password ɗina. Idan kun lura za ku ga ta ko'ina gashi nan na cike wannan abun, gashi nan za ku gani. To abin da za ka yi, za ka zo nan wajen da aka sa sign up for an account ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa shi za ka ɗan jira kaɗan. To daga nan wajen kuma za ku gani gashi nan, gashi nan. Daga nan wajen kuma abin da za ka yi shine za ka zaɓi pin ɗin da kake so, ma'ana duk pin ɗin da idan ka zo za ka yi transaction Za ka sa wannan PIN ɗin domin a tabbatar da cewa wannan account ɗinka ne ka shiga kake so ka fitar da kuɗi ko ka shigo da kuɗi. To za ka sa wannan PIN ɗin a nan wajen. Kamar ni yanzu misali, gashi nan zan sa password ɗin da nake so. Gashi nan daga 1 ne zuwa 6, ma'ana za ka iya sa duk abin da kake so dai, kawai abin da ake buƙata ya kai guda shida a nan wajen. Kamar ni gashi nan na sa shi, zan ƙara sa shi a nan wajen. Yauwa, gashi nan na sa wannan password ɗin nawa da nake so, gashi nan. Wanda a nan gaba zan nuna muku idan inda shi wannan password ɗin yake aiki, zan nuna muku shi inda zai yi aiki. Gashi nan daga nan ƙasa za ku ga inda aka sa create PIN ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Gashi nan. To abu na gaba da za ka yi shine, idan kun lura za ku ga ga wannan kasuwar tawa nan, gashi nan na riga da na buɗe ta, ma'ana na yi rijista da wannan kasuwa mai suna Roqqu. Gashi nan na yi rijista da ita, wadda a wannan kasuwar ana sayar da abubuwa ne daban-daban. Wanda idan kun lura za ku ga a wannan kasuwar gashi nan ana sayar da Bitcoin ne da Ethereum da USDT da Litecoin da dai sauransu, ga Tron nan, ga Binance nan, duk ya danganta da irin coin ɗin da mutum yake so ya. Wanda idan kun lura ga coins nan kala-kala, wanda a yau za ku ga idan kun lura za ku ga farashin Bitcoin ya kai naira miliyan wani abu. Wanda a hankali a bidiyon mu na gaban Allah yadda zan nuna muku yadda ake shigo da kuɗi cikin wannan kasuwa, ma'ana yadda daga bankinka zan nuna muku hanyoyi daban-daban, wadda misali idan transfer ne za ka shigo da kuɗi zuwa wallet ɗinka, wanda idan ka shigo da su daga wallet ɗinka za ka zo ka zaɓi irin coins ɗin da kake so ka siya. Wanda zan nuna muku hanya ta transfer da kuma hanyar da za ka shigo da kuɗi ta jikin ATM ɗinka da dai sauran saite-saite, da kuma yadda za ka sayi wa Bitcoin, da kuma a wani lokaci ya kamata mutum ya sayi coins, a ya ake gane hawansa ko kuma saukarsa, sannan ya ake gane mutum ya ci riba da wannan abu, sannan a wani lokaci mutum ya kamata ya sayar da coins idan ya ci riba. To zan nuna muku duk wannan a cikin bidiyo na gaba da dai sauran abubuwa. Wanda a yanzu haka abu na gaba da zan nuna muku shine, abin da zan nuna muku shine misali kamar yanzu tunda ka yi rijista da wannan abun, to akwai wasu 'yan saite-saite wanda ake buƙata mutum da ya je ya yi. Wanda a nan wajen idan kun lura misali nan wajen setting ne gashi nan, kamar idan kun lura za ka taɓa wajen setting ɗin nan, wanda idan ka taɓa shi za ka ga daga nan wajen ga profile, ga account, ga dai sauran abubuwa da su security da dai sauran abubuwa. Wanda kamar yanzu misali abin da zan nuna muku a nan wajen shine nan wajen misali nan wajen da aka sa account ɗin nan za ka taɓa shi kamar haka, wanda idan ka taɓa shi a nan wajen ake zuwa a ɗora account number. Ma'ana idan ka je ka sai coin da sauransu ka ci riba, kana so ka sai da wannan coins ɗin, misali kana so ka sai da shi, wanda idan ka sai da shi kuɗi suka koma kan wallet ɗinka, wanda daga kan wallet ɗinka idan kana so ka fitar da su daga cikin wannan kasuwar, kana so ka fitar da su zuwa bankinka, wanda to wannan bankin da za a tura ma wannan kuɗin za ka zo ka ɗora shi a nan wajen. Kamar ni yanzu misali gashi nan inda aka sa add bank account ɗin nan, za ka taɓa shi ne kamar haka, wanda idan ka taɓa shi daga nan sama idan kun lura za ku gani gashi nan select bank, wanda za ka yi selecting na bankin da kake so ka ɗora a wannan kasuwar. Kamar ni yanzu misali gashi nan a nan wajen zan yi selecting na bankin da nake so a riƙa tura min wannan kuɗin idan na tura su zuwa banki na. Gashi nan misali zan yi selecting na First Bank, wanda nan wajen misali zan zo na zaɓi account name nan wajen misali gashi nan. Gashi nan, wanda daga nan ƙasa kuma zan zo na yi selecting na account number na ne a nan wajen misali gashi nan. Wanda abin da ake buƙata a nan wajen, nan wajen bank name ɗin nan za ka yi selecting na bankinka. Daga nan ƙasa za a yi selecting na account name ɗinka, ma'ana sunanka da kake using da shi a wannan bankin za ka zaɓe shi. Wanda daga nan ƙasa kuma za ka sa account number ka, wanda idan ka sa abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa save account information, za ka taɓa shi kamar haka. Wanda idan ka taɓa shi za ka zo ka sa wannan password ɗin da na faɗa muku ƙwaya shida, wanda zai kasance duk yayin da ka je za ka cire kuɗi ko kuma wani abu za a tambaye ka wannan password ɗin. Wannan shine kamar transaction pin ne, wanda duk lokacin da ka zo gashi nan shi wannan pin ɗin da za ka zo ka sa shine password ɗinka, wanda zai kasance kamar transaction pin ne, wanda wancan password ɗin daban wannan ma daban. Wanda misali za ka zo ka sa wannan password ɗin a nan wajen, kamar ni yanzu misali gashi nan zan sa wannan password ɗin. Wanda idan ka riga da ka sa wannan password ɗin za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa complete, za ka taɓa shi kamar haka.
Wanda idan kun lura za ga gashi nan an sa "Account added successfully", ma'ana gashi nan na ɗora wannan account ɗin, gashi nan na ɗora shi a cikin wannan kasuwa mai suna Roqqu. Na ɗora shi, zan taɓa nan wajen da aka sa "Continue", wanda idan kun lura za ku ga gashi nan na sa komai da komai a nan wajen. Ga nan account ɗina First Bank ne, ga account number na nan, wanda ga sunan da nake amfani da shi nan, gashi nan wannan Mustapha Rabiu, gashi nan na ɗora shi. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka ɗora bayaninka na bankinka a kan wannan kasuwa ta Roqqu. Wanda in Allah ya yarda, kamar yadda na riga da na yi muku bayani a bidiyo na gaban, Allah ya yarda zan nuna muku wasu abubuwa da dama ta yadda za ka sa kuɗi a cikin wannan kasuwa, wanda idan ta hanyoyi daban-daban da ake sa kuɗi, ta hanyar da ta kama da transfer ne zuwa nan, ko kuma sawa ne da ATM card, da dai sauran abubuwa kala-kala. In Allah ya yarda zan zo muku da su a bidiyo na gaba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.